والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، وبعد. Mai martaba sarki tare da manya-manyan baki da suka halarci wannan guri ne mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bayan haka, ina mai farin cikin haɗuwar mu a wannan guri domin taya ɗalibai na wannan makaranta da suka sauke littafin Allah mai girma Alƙur'ani, wanda shine babban mu'jiza ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin annabawan da Allah ya aiko, mu'jizozinsu suna karewa ne yayin da annabawan suka koma ga Allah. Amma Alƙur'ani shine babban mu'jizan manzo sallallahu alaihi wasallama wacce take ta dawwama a cikin mu. Yadda Busiri yake faɗa ne: damat ladaina fa faqat kullu mu'jizatan min an-nabiyina ibta'at wa lam tabini lam taqtarin fi zamanin wa hayat tukhbirina an al-ma'ad wa an adin wa an irami. Shi yasa babu shakka wanda duk ya riko da Alqur'ani yayi riko da alheri mai girma. Su ɗalibai da Allah ya musu baiwa na karanta wannan littafi mai girma, to su sani sun shiga wata babbar daraja wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya karanta Alqur'ani, yi aiki da abin da yake cikin Alqur'ani, to dukkanin harafi guda ɗaya Allah zai ba shi lada guda 10. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa haka, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ba na nufin alif lam mim harafi ne, sai dai alif harafi ne, lami harafi ne, mimi harafi ne. Da haka kenan duk wanda ya karanta, da ɗalibi ya karanta bismillahir rahmanir rahim, to take Allah sai ya ba shi lada 190. Harfa 19 duk ɗaya Allah zai ba shi lada 10. Shi sa karantawar bawa Alƙur'ani zai sa ba ma su yaran ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta Alƙur'ani, ranar lahira Allah zai sa wa iyayensa kambi na sarauta. Da maza Allah ya faɗa haka, sai ya ce da sahabbai: yaya zaton ku ga wanda shi kuma ya aikata haka? Idan har za a sa wa iyayensa kambi na sarauta, to wanda kuma ya karanta me za a yi masa? Da haka kenan ashe falala da baiwa tana cikin riko da littafin Allah. Su kuma iyaye da suka jure wajen turo ‘'ya'yansu, su ma ga darajar da Allah zai ba su. A koyaushe wajibi ne mu yaba wa su malaman da suka tarbiyyanci yara har suka kai ga wannan matsayi. Babu abin da za mu yi musu sai dai addu'a, Allah ya saka musu da alheri. Kuma da samun wannan martaba ne mutum yake kai darajar da ba a zato, wanda Allah ya a hadisul qudsi manzo Allah yake cewa bambancin makarancin Alqur'ani da wanda baya karanta Alqur'ani kamar bambancin Allah ne da mu halitta. Yadda ɗaya daga manya-manyan malaman wannan gari, Shehu Rabi da Tinki, mahaifin Malam Isiyaka Rabi, yake faɗa a cikin littafin Sadiyatul Bariki Adabil Qari, yake cewa: yudil ilahu fadlahu liman yasha wa khudh maqali wa habi rabbi man tasha, qira'atul qur'ani fi zannati karamatun mawhibatun lil insi lam yuda ar-rahman lil mala'ika kama ata fil itqan zalika, fahamil al-qur'ani fadluhu ala siwahu in kana taqiyan amila ka fadl al-khaliq ala al-makhluqi. قد قال ذا رسول رب الخلق. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Tashi zaman ka.